A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana dai Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To a yau insha Allahu rabbi muna nan a ci gaba da bayanai akan wayar da kai akan matsaloli da kuma cututtuka da suke damun al'umma. To alhamdulillah, yau za mu yi ci gaba da bayani akan aljanu na gado. In ba ku manta ba, a wannan matsalar tun daga tambaya muka ɗauko matsalar, muka fara bayanai yadda ake iya fahimtan aljanu na gado da kuma yadda za a magance su. So jinnu na gado na riga na yi bayanai kashi na ɗaya, wannan kashi na biyu ne. Idan baka saurari kashi na ɗaya ba, to ya kamata ba za ka je kashi na biyu kai tsaye, dole sai ka faro su domin ka fahimci akan abin da muke bayani a kai. Domin kuwa mun ɗauko bayanai yadda suke damun al'umma da ma irin junnu-junnu a ƙasar Hausa wanda aka sanya musu suna ko aka san su, wanda dai mafi aksari a tun baya iyaye da kakanni wasu sukan amfani da su wajen hidimta musu. Bayan kuma yawaitar ilimi da gane hukunce-hukunce na shari'a wanda yake abin da ya saba mata, malamai suka yi ƙoƙarin dakatar da mutane daga wayannan abubuwan, domin a baya can wasu sun mai da su kamar ababen bauta. A yau abin da muke so mu iya mu yi bayani yadda za a fahimce su. A wancan shimfiɗan mun yi bayani mai tsanani da yanayin sunayensu da yadda a'a za a ma fahimci wani irin jinnu ne, a'a jinnun na maita ne ko kuma tunda na gadon ne amma su na maita ne. To ga irin sufa da suke zuwa. Dukkanin jinnu na gado a ahalin masu fama da shi yana zuwa musu da alama iri ɗaya ne. Ma'ana duk zuri'ar ku za ka ga idan har jinnun yana bugewa, to ga yanayin yadda yake zuwa musu. Ma alal misali, yanzu idan junnu kutare ne, wanda a can wanda suka fi sani da zuri'ar su kutare ne, kuma an gaje su tun daga kakanni, akan musu hidima da kuma irin sadakoki da mutane suke musu. Sai muka ce to idan kutare ne, akwai alama da suke zuwa duk yayin da suka buge ahalin wannan. Ma'ana sukan zuwa da alama na kuturta, kaga hannu ya kankambare, kafafuwa sun nannaɗe, suna nannaɗewa kamar maciji. To wannan ana iya fahimtar wannan jinnun kutare ne. Sannan baki ya murguɗe ya koma gefe, a ga mutum ya fita hayyacin shi yayin da suka zo. Wasu kuma ba bugewa suke ba, amma kuma mutum zai dinga wasu irin mugayen mafarkai, sannan su uzura wa rayuwansa saboda me? Wai a baya can ana yi musu sadake-sadake da yanke da yanke, wanda yake ba shi da mazauni a cikin shari'a ko kuma hukuncin sa addinin Musulunci. Wannan yasa naga wannan matsalar tana da yawa, tana da faɗi, a in yi wa mutane bayani su fahimci ai irin jinnin ta yiwu wani bai san ma wani irin jinnu ne na gadon da suke damu, amma dai ya san jinnu, kowa a halinsu a gida suna nan. Kamar misali jinnu da suke da ma'amala da zaƙi, wanda mafi aksari wanda suka fi kira a ƙasar Hausa 'yar mairo misali, za ka ga tana zuwa da yanayi iri-iri na mugun fushi, na tashin hankali, wanda za ta iya sa mace ta yi walaƙancin da ya kamata. Wanda a baya can suna yin sadakan siga, ko kuma a ce a sai an ba mace zuma, in dai suka tashi ba za su sauka ba sai an ba su. Wannan ana iya fahimtar aljana 'yar mairo kenan. Wanda kuma akwai 'yar Fulani wanda a baya can suke musu sadakan abubuwa irin na kayayyakin Fulani, ko a ce ka zo ka ajiye wata ƙwarya da nono da sauransu, wanda mutanen baya suka musu wannan hidiman, a aje musu wannan ƙwaryar nonon, kuma a wayi gari babu shi. To wannan yasa da masu fama da wannan larurar da yanayin a junnu kuturu, yau nake so in yi magana a kan shi, wanda masu wanda suka gaji junnun kuturu ko kuma kutaren aljanu, ga irin alamominsu: sukan zuwa da mummunar zuciya su ma, da yawan fushi, da kuma nannaɗe mara lafiya, ko kuma in ya kwanta ya ji ana jijjiga shi, ana jujjuya shi, ana ɗaɗɗaure shi. To wannan za a iya fahimtar aljanun da suke tare da shi kutare ne. Sannan kuma akwai hanya mafi sauƙi da za a magance. Mai fama da irin waɗannan aljanun zai ƙoƙari ya lazinci Ƙur'ani, domin shi ne mai shafa'u min kulli maridan.
Waraka ne ga kowace irin cuta da kuma irin ciwon da yake damun al'umma. Idan kuma abin ya yi tsamari ka kasa fahimta, za ka iya neman mu kai tsaye duk inda kake a faɗin duniya, za mu iya aika ma magani ko kuma ta WhatsApp namban mu mu ƙara ma bayanai domin ka fahimci larurarka domin magance ta cikin sauƙi. Wannan yasa na ce to za mu ci gaba da wannan matsalar ɗaya bayan ɗaya muna bayanansu, kamar waɗanda suke fama da irin sarakuna irin su ɗan Galadima ko Malam Alhaji, su ma ga irin alamomi da suke ji, ga kuma yadda za a yi a magance waɗannan aljanun. Akwai haka kuma baƙaƙen aljanu kamar irin su Duna ko a ce gajimare ko ga sunan dai ko Iro sarkin rafi, da yanayin mafarkansu da mutum zai gane cewa a ai junnu kaza ne suke damunsu, kuma ga yadda za su yi su magance, domin su na bayan ma wannan ilimin suka yi amfani da shi wajen sanin aljanin da kuma gayyato shi. Haka kuma akwai yadda ake gayyato kowane irin aljani, amma matsalar mu ba shine abin da muke so mu koya mutane ba. Mu muna ƙoƙarin wayar da kai ga mutane su yaƙi abin da ke damunsu da kuma yanayin yadda suke sabbaba musu cututtuka na ba gaira ba dalili waɗanda ba su da kan gado. To wannan yasa muke ta ƙoƙarin wayarwa da al'umma kai. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Za ku ji mu a karo na gaba insha Allahu rabbi da kuma.